Za mu je batun naɗe-naɗen makamai, inda rahotanni suka tabbatar da cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi rabon mukamai a makonni da suka gabata, ko kuma mu ce bayan wata guda da ta gabata. Amma zuwa yanzu wasu daga cikin waɗanda aka baiwa wannan mukami har yanzu ba a tabbatar da su a matsayin wannan mukami ba. Muna magana ne akan Barista Mai Nasara Umar Kogo Faskari, wanda shi ne aka baiwa kotun nan ta da'ar ma'aikata, amma har yau har magajin gobe wanda yake riƙe da wannan mukami ya ƙi fita daga ofishin, ya kuma tabbatar da cewa wai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai sauke shi a wannan mukami ba. A yanzu haka dai ana ta tataɓurza akan batun wannan ofishi, inda ake buƙatar ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaya wa wanda yake riƙe da wannan mukami a yanzu, Ɗanladi Umar, da ya gaggawa ficewa daga ofishin kotun ɗa'ar ma'aikata domin baiwa shi Barista Umar Kogo Faskari, wanda aka tabbatar da cewa shine aka baiwa wannan mukami. Ɗaya daga cikin matasa kuma wanda ya fito daga jihar Katsina mai suna Kwamar Imran Wadanas ya shigo cikin wannan shiri, inda yake roƙon ma gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Umar Dikko Raɗa da ta sa baki, kasancewar shi Barista Umar Kogo Faskari lauya ne ɗan Najeriya kuma da ya fito daga jihar Katsina, ta tsoma baki domin ganin an bashi mukamin shi kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta tabbatar masa.
To, shi dai al'amarin rayuwa ya kamata a gane cewa kowane irin dattijo in yi magana akan al'amari, a ce yau shugaban ƙasa ya ba da mukami, amma yau kusan tsawon wata 3 a ce mukamin nan ya ƙi yin tasiri, an kasa sanin inda yake. Bai yiwa a matsayin shugaban ƙasa a ɗauke shi ba dattijo ba. Bai yiwa a matsayin shugaban ƙasa ya yi magana a kasa girmama ta, a kasa mutunta ta. To, bisa ga wannan da nake kira ga wannan gwamnati, nake kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, a matsayinka na gwamna kuma na ɗan wannan jam'iyya taku ta APC, ya kamata ka sa baki a wannan magana na mukamin na Barista Mai Nasara Umar Kogo, saboda mahimmancin ofis ɗin, mutuncin ofis ɗin da tasirin ofis ɗin. Ai su ma mutanen Bauchi da kaga suna ta ƙoƙarin kaiwa da kawowa nasu kada ya tafi, ai saboda sanin amfanin wurin da sanin fa'ida wurin da kuma irin mutunta wurin da ake. To shi sa ma mai girma gwamna muke so ka kalla, ka kuma sa hannu, ka kuma sa baki, ka roƙi mai girma shugaban ƙasa cewa a ba Barista Mai Nasara Umar Kogo dama ya ci gaba da aikin shi. Abin da ke ɗaure mutane kai, har yanzu an kasa Kano dalilin da ya sa wannan abin yake jan kafa. Dalili kuwa, ai an yi mukamai tare da shi, muƙaman duka sun shiga ofis sun ci gaba da aiki. An yi mukami bayan nashi, duka sun shiga ofis sun ci gaba da aiki. To wannan me yasa aka yi haka? Da haka Dr. Umar Raɗa, a matsayinka na gamna, a matsayinka na mai ilimi, ingantaccen ilimi, a matsayinka ɗan jihar Katsina, kuma Barista Mai Nasara Kogo ɗan jihar ka, ya kamata ka wanko kawa ka zo ka samu mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ka roƙe shi, ka bincika, ka ji dalilin da ya sa wannan abin ya samu akasi, wannan abin ya samu tutsiya, ya sa wannan abin ya zo a kan ba irin gabar da ya kamata a yi ba. Ya kamata a ce tuni wannan abin ya kai munzulin da ya kamata a ce an yi abin da ya kamata domin ya ci gaba shiga ofis. Ka riƙa alfahari da cewa ɗan jihar ka ne a ofis kaza, ɗan jihar ka ne a ofis kaza, ɗan jihar ka ne a ofis kaza. Sai na biyu, mai girma gamna, duka duk inda aka waye gari aka ce an kawo irin wannan university ta ƙasa ba ta jiha ba, an waye gari cewa za ka ga in an kawo ainihin shugaban jami'a, vice chancellor, daga wani wuri, to ɗan jiha ya kamata a kawo a matsayin registrar domin mutanen jihar nan su samu tagomashin wannan university. Bai yiwuwa a zo a ce an zo an je an yi yaƙi da mu, amma ko ɗan kuturin bawa an kasa barin mu da shi. Ni tsohon ma'aikacin university ne, na yi aiki da Federal University Lokoja, na yi aiki da Professor Rafin Daɗi. Sanda Rafin Daɗi ke vice chancellor a Federal University Lokoja, mace ce 'yar jihar da tana aiki a university ta Kano, Bayero University, aka je aka ɗauko ta daga Kano aka kawo ta a matsayin registrar. Bayan Professor Rafin Daɗi ya tahi, sanda aka kawo Professor Miri a matsayin vice chancellor daga Plateau State, kuma aka waye gari cewa kuma dan wannan jihar ne, kuma aka ƙara dawo da shi a matsayin registrar na wannan. To da haka mu ma muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina a tabbatar da cewa dan jihar Katsina ne aka kawo a matsayin registrar na wannan university, ko da ba a ba mu vice chancellor a haka ba. Sai kuma abu na uku, mai girma gamna, ka ji tsoron Allah.